Litinin 9 ga watan Oktoba shekara ta 2023. A halin yanzu mun bayyana nan Ado, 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 mun bayyana nan. Farmaki mai kyau aka da'ira ta 19, inda alƙali na ɓangaren Fedosis ya riƙe wannan ƙwallo daga hannun Kwankwasiya, yana neman wanda zai jefa wannan wasa. Wato dai wannan wasa wasa ne na sada zumunci wanda ake yin sa tsakanin Fedosis a nan jihar Kano sai Kwankwasiya, wanda su ne suke sanye da jaja ka lamba mai lamba 18 ya sake ɗan Kwankwasiya sa ba alƙali dan sake ya ce ina, wannan wasa offside ne, ya ƙetare gida. Ya ji alƙali tsakiya ya nuna wato wasan ta fita ta ɓangaren hannunka na dama da ake kallo. Wane ne zai ƙoƙarin zai jefa wannan wasa, inda an golgeta kenan sun jefa wannan wasa, inda har yanzu ƙwallo tana hannun Fed Famous kenan, inda daga duka alamu gola ne ya take kan wannan ƙwallo, yana neman wane ne zai harba wannan ƙwallo. Ya tsaya yana kallo, yana jiran umarni wajen alƙali dan tsakiya. Alƙali dan tsakiya ban san menene yake so ya busa a wannan wasa ba. Wasa ne dai na sada zumunci, inda tuni dai alƙali dan tsakiya ya ishara a buga, inda wato dan gaba kenan na ɓangaren Fedecos ya bawa gola wannan ƙwallo. Gola yana kallon wane ne zai harba wa wannan ƙwallo da ake fafata a nan Sani Abacha, inda solo da inda tuni dai da fa sun sha tala a wannan wasa. Ga musu me zaka iya ci akan wannan wasa da an ɗauki lokaci?
To Alhaji Jamilu, wannan wasa dai gashi nan fafatawa ke, amma na ga Kwankwasiya dai suna ganin kamar za su suna ba wannan kashi a wannan wasa. To amma dai wasa ne ba mu sanya za ta kaya ba, sai dai an tashi daga wannan wasa.
To gaskiya ne, ga wani mai lamba 18 ce shi nake gani yana kai kawo, ya kai muri ya kai moro, gashi na dai ya jefa ta Suraya a wannan wasa, wanda a ɓangaren Kwankwasiya mai lamba 2 shine zai ɗauki wannan wasa ya jefa. Gashi da ina neman zai jefa ta, wato ƙwallo ta tafi Suraya, inda ya jefawa wannan wasa ya dare shi ana take ta kallon wa zai dubawa, ya harba ta da'ira ta 19, inda har yanzu dai mai lamba 15 shi yake riƙe da wannan wasa. Wato fafata a wannan wasa da ake yi kai tsaye a nan Sani Abacha Stadium da ke ɗaukar zunzurutun al'umma a nan ƙofar mata. Wato wasan da ya ɗauki sabon salo, wanda har yanzu din dai Kwankwasiya din dai su ne a gaba da ci guda biyu, inda su Fedeco din suke nema a wannan wasa. Ma musu me zaka ƙara gaya wa 'yan kallo akan wannan zuzurutun wasa da muka yi tattaki Al'umma TV muka zo ɗaukan wannan wasa kai tsaye a nan Kanon Dabo?
Man Jamilu, a wannan wasa dai a Kin Jamash, kamar inda muke kallo a wannan lokaci, wato ita dai Kwankwasiya mun ga da alama sun zo da zafin su, wanda tun ɗazu su ne suke ta rarraba wannan bal har yanzu dai a kafar su. A su wancan su kuma na ɓangaren ba su samu dama sun karɓi wannan bal a hannunsu ba. Saboda haka a yanzu gashi nan dan wasan su na tsakiya ma ya sa dai bal gashi can, amma ba mu san dai me zai faru ba. Amma fa lamba 5 din su ya ture wannan bal kuma ta fita, wato za a ce a kuna kick ko kuma a ce ba mu san dai da abin da lafari zai bayar ba.
To amma dai na hangi cewa wanda ake kira shi da Lasma kenan ya ɗaga ya nuna cewa wannan wasa ba fike ba ne, hasali ma wasan na gulgeta dan wasan sa ne fitar da shi, domin in ka kalla a can da'ira ta 19, inda shi kansa dan bal mai lamba 5 kenan ya yi ƙoƙari ne matuƙa domin ya nemo wa wannan Famous su daman su cewa su samu koda bugun falan ɗaya ne, bugun kai da mai gidanka. Wato dai wasan da tana hannun Fedeco, inda Fedeco ya ɗauka tura Kwankwasiya sun sake karɓe wannan wasa ta halin yanzu, inda Kwankwasiya ne mai lamba 7 ya sake bawa mai lamba 19, mai lamba 19 take ta zuwa lamba 11, da'ira ta 19, amma ina wannan dama ta sake kaucewa.
Kaucewa dai wannan dama dai gashi nan su ma fa da alama ina ganin za su samu dama a wannan lokaci, saboda gashi nan zira masa bal din yake, amma ina dai suna dan yin bacci. A ya kamata a ce a wannan dan tsagin su ma sun samu sun tsallaka a wato bayan 18 din wayancan, su ma su samu su dan kai wani labari. A wato Alhaji Jamilu, dai wasan nan dai duba da nake gani a kamar akwai wani fifikon ƙarfi, gashi lafariya ya tafi a wato hutun rabin lokaci a wannan lokaci wanda
Ba hutun rabin lokaci ba ne, kallon wasan ne da ke zabi ka kalle ka. Goal kick kenan jila yare na yan ƙwallo, wanda za a buga wannan wasa ta ɓangaren inda za a buga wannan wasa ne wa Kwankwasiya, inda Famous Pedeso su ne za su sun ɗakaro wannan wasa ta ida da'ira ta 18, inda dan wasa bai da'ira 12 an daga ina tsigen wasa ne wannan wasa an tsige ta, alƙali da tsakiya ya ce goal kick ne za a taka. Mun ce uku wannan wasa goal kick ne wanda aka buga, wanda dan Kwankwasiya yana yin wasa a da'ira ta 19, wanda wannan hatsari ne matuƙa babba, wanda kuma bugun da golayi wasa tana hannun Kwankwasiya, tana hannun Kwankwasiya ina, amma ya zame ya faɗi. Alƙali da suke ya ce play a ci gaba da wannan wasa. Bal ta hannun Kwankwasiya, Kwankwasiya mai lamba 3 take ta zuwa ga mai lamba 9, mai lamba 9 ya kai ina, amma wannan wasa sake ƙwace ta, wasa ta hado nufin Famous, mai lamba 11, mai lamba 11 ya shafa kanta, ya ɗauki wasa, ya hari wa zai buga kenan wannan wasa, amma ina, ya dribbling ya dawo, mai lamba 12 yana neman ya keta tsaron su, amma ƙwallo ta sake hadawa hannun Kwankwasiya. Wato Oga Musu, me zaka iya cewa akan wannan wasa wanda Kwankwasiya ne?
Fa wato Kwankwasiya dai bal ɗin nan kamar jawo ta suke ina gani a, amma fa da alamu fa su ma su Bournemouth na ɓangaren wanda suke wasa da Kwankwasiya, su ma na ga sun tada kwanjin su saboda bal din suke yi kamar ba gobe. Gashi nan dai da alama su ma fa.
Wato wani ci da ake ja tsaro ba gida, ina alƙali da tsakiya yana kallon wannan wasa a bisu tunda wannan wasa ta je ina, amma alƙali da tsaye, wato gola mai tsaron raga kenan, ya dafe kan wannan wasa inda yake buga ta, dubawa zai buga ne, ya ɗaɗa ƙwallon nan zuwa can dab da da'ira ta 12 tsakiyar fili, inda kan Petfemos wannan ƙwallo ta faɗi. Kwankwasiya ba sun sake amfani da wannan dama sun ƙwace wannan wasa. Wato hari kenan a cinci a can, hari ana can, lamba bi lamba 19 take wasa, da'ira ta 19, go! Ya samu. To hari kenan a cinci a can, hari ana can, lamba bi lamba 19 take wasa, da'ira ta 10, to hari kenan a cinci a can, hari ana can, lamba bi lamba 19 take wasa, da'ira ta 19, go! Ya samu nasara, ya zira wannan wasa, fafata a cikin ragar su kenan, baram ta fada ciki. Wato wannan wasa dai Kwankwasiya.
A wato Ali Jamilu, abin da nake duba da cewa wato su fa wannan ɓangare na Kwankwasiya fa kamar da alamar suna nuna kwanji akan wannan ɓangaren su Famous ɗin nan, amma dai me kake duba da irin wannan wasa da ake fafatawa a wannan lokaci?
Ni dai gaskiya abin da nake gani a wannan wasa da suke fafata, kamar suna da ƙarancin kamar shingas kenan, tunda akwai mai lamba 19 ɓangaren Famous zai iya ɗaɗo wannan wasa zuwa da'ira ta 17, a nan sai wasan su ta sake karewa wannan wasa. Wato dai goma sawa dai gashi nan dai za a dawo, wannan alƙali da suke dawo da wannan wasa tsakiyar fili inda za a buga wannan wasa, wanda Kwankwasiya da ita ce a gaba da ci guda uku, inda Bai Famous sun ke nema. Za su iya amfani da wannan dama su yi ƙoƙari, tunda ganin cewa ita cin ƙwallo a wasa ba wani abu ne wanda zai tashi hankalin yan wasa ba. Wato gashi nan dai buga ta zuwa mai lamba 18, mai lamba 18 shafa kanta, buga ta zuwa ga mai lamba 5, lamba 5 dawo da ita gida ya ba mai lamba 2, inda mai lamba 2 na neman wa zai dada wannan wasa. Mai lamba 5 ya sake dada wannan wasa, daga ta sama, wanda wannan bololo ne, ina a sake samu wata bugun saba, inda ya sake dada ta wannan wasa dai ta neman ta buɗe ta kai mai lamba 18, yana Kwankwasiya ya cire sai na ga maka cewa Kwankwasiya suna iya amfani da wata kamar dabaru ne ko ma ya ƙarfe gaji carab sun kama wannan wasa. Me zaka iya ga al'umma kan wasu kallon wannan wasa wanda al'umma mu TV suka bayyana hadi da Musbahu Kano YouTube da African Dambe TV wanda muke zuwa wannan wasa?
Ali Jamilu, wannan wasa fa ni fa yana daure min kai, saboda wasan gani nake kamar su wa'annan suna nuna kamar alamun gajiya, amma kuma Kwankwasiya babu gajiya kamar a tare da su. Amma me ka lura a wannan takun wasa da suke na takun wannan leda? Amma fa ko wani ganganci da na ga kamar suna yawan yi a baya wanda suke saurin ba golansa suna buga wannan wasa da shi, amma me kake lura da wannan
Gani ga ɗan Kwankwasiya na ya ɗauki wasa, mai lamba 11 biga ta zuwa ga mai lamba 7, lamba 7 dawo da ita zuwa ga mai lamba 11, ya rufe ragan Famous a da'ira ta 19 da kuma zai iya fara don Kwankwasiya, mai lamba 9 ya sako wannan wasa a tsakiyar dada, amma ina alƙali da suke ba san me ya busa ba. Ni kai na ina kallon wannan wasa ta ja min. Me zaka iya cewa kan wannan wurin da aka kai, wanda ina kalli kamar Lasman ya ce wannan wasa wato offside ne?
Eh, lafari ma bai lura dai da wannan offside din ba, amma kuma shi wato wannan laiman ya ba da wannan offside. To da alamun an tafi hutun rabin lokaci a wannan wasa da ake kallo, wanda Kwankwasiya suke nasara, suka ci kusan gol uku, bal uku a wannan wasa. Amma saboda haka za a tafi wannan hutu na rabin lokaci, amma ba mu sani ba ko an tafi za su iya dawowa da ƙarfin su a wannan lokaci. Amma me ka duba da irin wannan, Alhaji Jamilu?
Gaskiya abin da na lura a wannan lokaci, wato muna kira ga irin kamar ƙananun ƙungiyoyi mu kenan na gida Najeriya, wanda wannan wasa ta kai mataki da yawa, wanda ita wannan tasha ta mu ta Afirka Dambe TV tana iya bin loko da sago ta ɗauko mutane abin da shafa harkan wasanni. Kaga cewa mun duro wannan wasanni kamar na wasanni ne na bal, wasanni na langa, mun fara wannan wasa ne da wasan mu na dambe, inda kuma jama'a suke nuna ƙaunar su akan ganin cewa wanda za a musu wannan wasa. To Fatifan Waziri sun dawo jikinsu a gaje, inda Kwankwasiya suka koma, mu ma za mu koma mu je mu sha ruwa mu ga cewa me daga alƙalin tsakiya suna ta kallon wannan wasa. Me wanda zaka iya faɗa?
To al'ummar mu TV, kamar yadda take kawo muku wannan wasanni da kuke kallo da haɗin gwiwa da African Dambe TV da Musbahu Kano YouTube a wannan lokaci. Saboda haka gashi nan za a tafi hutu rabin lokaci, mu ma muna sa rai za mu zo mu dan tafi wannan hutu dan mu je mu ga mu leƙo ma mu ga kazar da ake ci a wannan guri.
Ana shirye-shiryen komawa wannan ƙwallo.
Zambe ne za a koma wasa zango na biyu. Jama'a, za a dawo wasa zango na biyu. Wannan wasa dai ana wasa ne mai wanda aka yi wa take da Alhaji Ibrahim Galadima Football Link, wanda ake fafatawa, wato wanda suke 36 Zoo Road, Kano Aslam House Consultant Complex. Wato wannan wasa ne wanda ake fafata tsakanin Famous da Kwankwasiya, wanda a wasa zango na farko inda Kwankwasiya suka samu nasara suka lallasa Famous da ci 3-0. Wato wanda wannan wasa wanda muna iya ganin cewa Famous za su yi ƙoƙari ko guda ɗaya ne su rage wannan kaya da aka ɗirka musu a cikin ragansu. Wato wannan wasa dai zango da biyu an fafata wasanni mai kyau. Musu ba me zaka iya cewa da wannan wasa na kamar cewa Kwankwasiya sun da karkashi, duk da cewa su ne akan gaba da ci 3, kuma wanda su Famous ina ganin kamar wannan wasa ta musu nauyi a kansu.
To wannan wasa dai, wato a Jamilu, abin da nake dubawa da duba da shi, ina ganin wato Famous kamar su ma yanzu sun dawo da ƙarfin su, wanda suna ganin za su iya farke wannan balabalai da aka sa musu a raga, saboda yanzu an dawo na ga kamar sun ce babu, suna ta tsalle-tsalle kamar inda kake hango su a wannan lokaci, saboda ga ma dai lamba 10 su nan na ga ya hau kan bol ɗin ya tsaya cak, wato jira yake a busa kawai. To gashi nan ma a Jamilu an fara wannan wasa.
To shikenan dai a busa wannan wasa. Wato mai lamba 10 wanda yake da suna shine wato Ibrahim ne akan wannan wasa, wanda har yanzu su gashi nan mai lamba 8 na Famous ɗin da shine yake riƙe da wannan wasa a halin yanzu. Fafatawa wato face up kenan wannan wasa, inda har yanzu da Famous ɗin dai ga sanan dai Kwankwasi alƙali na suke ya ce an yi bugun keta, wato za a yi bugun keta, tazara kenan wanda za a buga zuwa gidan Kwankwasiya. Wato wannan bugu kenan na huɗu wanda Famous suka samu, kuma ina ganin cewa ba sa zama, ba sa yin amfani da shi yadda ya kamata. Oga musu babu gashi dai kana ganin cewa yanzu wannan wasa dai Famous ne za su buga wannan wasa, wanda dan wasa wato Bashir Mustapha shi ne dai ɗaɗa wannan wasa zuwa raga, wanda ƙaraf wannan gola ya cafke wannan ƙwallo a hannunsa. Wato ƙwallo dai tana hannun mai raga na Kwankwasiya, inda mai Kwankwasiya ya tura ta zuwa hannun dan wasa mai lamba 19. Mai lamba 19 ya karɓi wannan wasa, juya ta gare ta. Wato Kwankwasiya suna murza wannan wasa yadda suke so din. Wato ga wata kwarkware dama nan ya samu ta, ya sa kafa, alƙali da tsakiya ya busa wannan wasa, ya ce wato offside ne, za a ɗaɗa wannan wasa zuwa gida. Oga Musa, bai zaka iya cewa kan wannan wasa?
Wato Jamilu, fa wannan wasa ina gaya maka cewa fa su ma fa wato a Famous ɗin nan fa sun da zafin su, duk dai da na ga can suna nema su wata kasassaba, wato wanda suna so su yi wasa a baya wanda za a iya samun dama a yi musu rauni a wannan baya nasu. Amma gashi nan dai yanzu za a jefa wato Sroid daga Kwankwasiya ne za su jefa wannan Sroid a garin wato Famous, wanda su ne Famous din aka samu aka ci su uku, su kuma Kwankwasiya fa gashi nan dai bal ɗin nan zai tana hannun Kwankwasiya, gashi nan sun tawo da bal din fa sun shiga fa ya yanka, gashi nan ya fara basin, amma fa ina bai samu ya ci gaba da wato a cin wannan ball ba. Wato Famous sun ƙwace wannan ball, gashi nan sun tafi da ita. Wato dai a Kwankwasiya fa su ma golan su gashi can ya take ball din, wato gashi can ya
Wato zan iya cewa dai kamar ta bakin ka ne, Famous sun dawo da karkaka da kashe su kuma a wannan wasa, wanda suna yin ƙoƙari, wanda ƙwallo guda uku bisa al'ada idan an ɗirka mutum ƙwallo a raga yakan ji a ransa cewa wannan wasa ta zo ta bashi abubuwan da ba zai ji ta da daɗi ba. To dai ga wasan nan dai ana buga wannan wasa ne a nan Sani Abacha Stadium da ke nan Ƙofar Mata, wato wanda wasa ne tsakanin Kwankwasiya da su da Famous, wanda tuni dai Kwankwasiya din sun ɗirka wa Famous ƙwallo guda uku inda Famous sun ke nema. Wato har yanzu dai ƙwallo tana hannun Kwankwasiya ne, inda Kwankwasiya din take ta ya nema wa zai buga, wane ne wane ne ya nema. Wato Kwankwasiya ya take wannan wasa har yanzu ne, wato ɗin Kwankwasiya din ne mai lamba 13 inda ya nufi ragan Famous, wanda har yanzu dai Famous din da ta ƙwallata da kafa su. Wato Famous din wasan tana musu abu mai kyau a wannan wasa. Famous har yanzu suna da ƙwallo akan mai lamba 18, mika mai lamba 8, mai lamba 8 mika mai lamba 7, inda mai lamba 7 ya dawo ya zo ya tsaya. Ci alƙali na tsakiya ce an yi bugun keta wa mai lamba 5, ya nuni a gare shi. Wato ga musu babu zaka iya cewa wato wannan wasan dawa na biyu na bige bige ya ɗauko kusiya ne ya sake ɗaukar wannan wasa. Zamu iya cewa kaman baya ba zani ne, inda alƙali dan tsakiya ya da wannan wasa.
To a Ali Jamilu, abin da nake ƙara gaya maka cewa wannan wasa dai Famous sun dawo da zafin su, saboda a yanzu ma da kake gani har yanzu ball ɗin ta ki zama a su kafar Kwankwasiya, a kafar Famous take zama. Famous ɗin dai su ne suke da motsi, suna da alama za su iya farke wannan balabalai da aka ci su, amma dai sai an buga wannan wasa an tashi za mu gane dai wanda zai iya cinye tuwo ko ba miya. Ga dai wasan nan dai har yanzu a wato ga golan Kwankwasiya na an buga masa ball kamar yadda kake gani, Ali Jamilu.
Amma fa da alamu cewa fa bal ɗin ta canja fa, saboda a ɗazu, Alhaji Jamilu, inda kake kallo bal ɗin gabaki ɗaya ba kamar yadda ake yin ta haka ake yin ta ba, saboda Kwankwasiya na ga yanzu sun ɗan nutsu, amma ɗazu sun fi yin bal a kan wannan a wannan lokaci.
To dai gashi dai ƙwallo dai tana fara, wato Famous suna kan gaba da lamba 5. Wannan kware kware dama ce, amma dai wannan dama dai ta sake ƙwace Famous, wato bugu ne kilin kiliya wanda a da'ira ta 19 wanda kawai can zai
Ayya, amma fa Kwankwasiya sun kuma tare su.
Wasa fafata har ƙwallo hannun Kwankwasiya, dan wasa mai lamba 12 wanda ana fafata wannan wasa, wato wasa ne daidai ana buga dai har yanzu 3-0, inda Kwankwasiya suka ci ƙwallo uku, inda Famous suke nema. An dawo wasa zango na biyu, Famous, Kwankwasiya tana nan, Kwankwasiya mai lamba 8, wato sun dawo da wasan gida suna dan yin dribbling kenan. Famous, Kwankwasiya, Kwankwasiya, wato hannu tana nan, Kwankwasiya ya callara can.
Ayya, ya tare shi.
Wato ina alƙali da tsakiya ya bugun cewa bugun tazara ne wato Famous suka samu, wato wannan bugun tazara ne mai mugun hatsari wanda har yanzu
suka samu wanda an bige dan Kwankwasiya ne.
Eh, a da'ira ta 18.
Wannan bugun za a iya samun matsala a wannan bugun, kana ganin za a iya karawa Famous a wannan bugun da za a yi?
Ai bugu ne mai hatsari wanda da wahala inda dan wasansa da na gan shi mai lamba 18 inda ya kan wannan wasa, wanda komai zai iya faruwa akan wannan bugu. Wato ana kallon ya kalli raga duk yake zai dada wannan ƙwallo zuwa da'iran, wato zuwa ga ragan Famous kenan. Wato ya dada wannan ƙwallo, har yanzu da ƙwallo tana sauka sama dan Kwankwasiya din, amma ina da Famous ya dawo da wannan wasa da har yanzu Kwankwasiya amfani da ƙarfi ya hura. Alƙali da suke ya ce bankiya ne, turiya ne, inda ya ba da bugun wato falan ɗaya kenan zuwa ga gidan Famous, zuwa gidan Kwankwasiya. Famous lamba 18, lamba 18 na Famous yana duba, wato sun dawo da ƙarfin su wannan wasa, wanda kamar zan iya cewa baya ba zani suke so su yi, sun koma da wasa, ana yin wasa ne tsakaninsu da gola.
To su ma dai Famous fa na ga sun canja salo fa, kamar inda nake gaya maka, wato dai bal ɗin gabaki ɗaya a inda Kwankwasiya suke walagigi da ita a ɗazu, a yanzu ba sa yi, saboda su ma Famous ɗin na ga sun matsa kwanji, kuma su ma motsawa suke da ƙarfin su a wannan ball don su ga sun kai gaci sun rama wannan ciyaciye da aka yi musu.
To dai wannan wasan dai ta dawo da doke-doke fa a cikin sa, wanda a buga ana kaga Famous sun daki Kwankwasiya, su ma Kwankwasiya sun daki Famous din, wanda ya kamata a ce Kwankwasiya ne su riƙe wannan process din da suke da su ma na kasancewar sa na kan gaba. To Famous ne mai lamba 12 suke buga wasa a gidansu, tunda gidan Kwankwasiya din ta kasa ratsuwa a cewa ga su je sun je, amma dai wasan dai har tana hannun Famous ne.
Baka gani a Alhaji Jamilu kamar wani sabon salo ne suke yi wanda suna so su dan gaje da su ne sannan su samu su shiga?
Eto zan iya cewa hakan kusan, tun da kaga har yanzu dan wasan su mai lamba 7 yana kai gori yana kai gauro, yana kai mari yana kai gauro kenan, wanda har yanzu a wannan wasa tana hannun Kwankwasiya, inda da sun ɗauka falan hup hup sai ka ji su wannan ya sake koma hannun Kwankwasiya.
To amma dai da alama fa gashi nan dai Kwankwasiya ba sa, na gaya ma, ba sa motsawa kamar yadda suke yi a da. Yanzu ne na ga dai motsin nasu gashi nan suna yin sa ne a gefe-gefe ba kamar da inda suke yi ba. Amma dai har yanzu bal tana hannunsu, kuma gashi inda suke rarraba bol, gashi nan dai Kwankwasiyar dai bal din dai a hannunsu take fa, amma fa ina, Famous sun ƙwace wannan bol. Gashi nan shi ma na Famous an sa masa bal zai yi bacci, amma dai yayi bacci ne ha shi na Kwankwasiya ya samu ya karɓi wannan bol. Saboda haka gashi nan dan Kwankwasiya ya ƙara karɓar wannan bol din, amma dai shi ma tana dai hannun yan Kwankwasiyar har yanzu, ba mu san dai ya za a yi ba. To gashi nan a wato 11 su gashi can ya ba da fasin, an riga an tafi, ba mu san me za ta faru ba a wannan ball, amma dai gashi nan dai kamar yadda kake kallo. To Alhaji Jamilu, fa bal din fa ta dan
Wato ga dai ballin da ya da'ira ta 19, Kwankwasiya sai riƙe kan bisa na kan gaba, wato mai lamba 13 sai riƙe baka Mustapha ya ketara yana cikin dabda wannan ya faɗa a yatin, wanda alƙali da tsakiya ba wanda ya kalli wannan wasa a cikin su. Wato zaka sha mamaki akan wannan, ni kai na ban hangi me ya faru a wannan wasa ba. Har yanzu dai ballin hannun Famous, Famous sun samu wata kware-kware dama wucewa, amma ina dan Kwankwasiya mai lamba 15 ya dake ƙwallon ya kai ta throwing.
To ina ganin ce ma fa wato Famous sun dan canja fatsari fa, saboda a inda ka duba a farko inda aka dinga walagigi da su ana yin watan da su, a yanzu sun iya da a yi musu wannan watan da ake yi da su.
To jifa ne dai yanzu zuwa gidan Kwankwasiya, wanda jifa ne zuwa gidan Kwankwasiya, jifa ne ko kuma a'a bugun kusurwa ne.
To gashi nan dai ba mu san abin da lafari ya bayar ba, sai dai mun ga inda suka yi attempt na ajiye ball din inda za a buga, amma dai gashi nan a gabaki ɗaya saboda ball din har yanzu ba a miƙo ta ba, so muna dai jira mu gani abin da lafari ya bayar.
Wanda shine wanda za a bugo ta wato garin Kwankwasiya. To amma ga kuma ɗan Famous.
Wannan wasan ne ba bugun kusurwa ba ne, wato jifa ne zuwa gidan Kwankwasiya, wanda Famous din su ne suke da wato rashin galaba a wannan wasa, kuma suna yin ana yin dama-damar su yayin da aka so. Wato wasa ne har yanzu tana hannun Kwankwasiya a yadi na 17 gidan Kwankwasiya din, wanda Kwankwasiya din idan suka yi wasa a wannan dama fa za a iya shan su musalla, wanda na Famous din ya to dan Kwankwasiya ɗaɗa ƙwallon nan kan wane ne faɗuwa, ta sake faɗuwa hannun Famous din, wanda ƙwallon tana hannun Famous din ta dawo.
To, Kwankwasiya fa gashi nan ya karɓi ball a wanda dai har yanzu ka gani tana hannun Kwankwasiya din.
Famous.
A wato Alhaji Jamilu, kamar dai inda nake gaya maka fa, gashi nan fa ya bawa lamba 11 su.
13 ya falle, ya yanka na ɗaya, ya yanka na biyu, ya ta da lamba 5 ɗaɗa ta yi zuwa ga waje. Wato kai ƙwallon ta da kiraga ina lilla kai, wato fa wannan bugu Kwankwasiya.
Wato Alhaji Jamilu, golin nan fa ya so ya game da jidali irin na ball. Saboda kwata-kwata bai tunanin cewa bal ɗin nan za ta dawo ba, ta je ta daki angil ta dawo. To amma kuma gashi nan dai har yanzu ball ɗin tana hannun a wato Famous, kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci.
Wato ga Famous da dai sun sake ɗaukan wasa, Kwankwasiya take ta zuwa, yana neman wa zai buga, ya ba mai lamba 7, ya yanka na ɗaya, ya sake da biyu. Wato zaka sha maki Kwankwasiya mai lamba 10 ya sake samu. Wato wannan dan wasa mai lamba 10, lamba 10 ne oga, wanda yake buga yake fafata wannan wasa, wato dan Kwankwasiya. Wato abin da zai baka mamaki fa, Famous wannan wasa a gida suke bugawa, inda Kwankwasiya din su ne suke away, amma ba su zo a gidan nasu suna daban bala su a wannan wasa da ake bugawa na Alhaji Ibrahim Galadima Football Link. Me zaka iya cewa dangane cewa su ba Kwankwasiya a away suka fito, inda Famous kuma ake daban bala su wasa ne a gidansu?
Wato a kana ganin cewa wato su Kwankwasiya su ne suka zo away, kuma gashi su ne suke da ball a kafa wanda suke ta wato walagigi da su da Famous a wannan fili da kuke kallo. To amma fa kar ka manta cewa ba mu sani ba ko sai ranar da ake cewa ran tafiya gida za su fito da ƙoƙarin su gabaki ɗaya.
To ai ƙoƙari ba zai iya yiwuwa ba ne a ce ƙwallo a ragan ka har guda uku an dada maka su tun kan a dawo hutun rabin lokaci. An dawo hutun rabin lokacin, gashi na riƙe a can, ya riƙe shi da alƙali da tsake me zai bayar, ya ce wato bugun fallan ɗaya ne wanda Kwankwasiya suka samu zuwa gidan Famous.
To, Kwankwasiya dai a su ne dai fa gashi nan inda suke buga bal ɗin nan kamar yadda muke kallo, ga dai wanda suke bawa lamba 5 ɗinsu, gashi can santa ɗinsu kenan za mu ce ko shine wato a gashi nan da bal a hannu a kafarsa inda ya riƙe ta ya buga fasin. Gashi nan kuma bawa mai wannan kai, wannan fa ya dame su fa.
Inda mai Wato shi mai lamba 13.
Wato Alhaji Jamilu, abin da nake so in gaya maka, wanda mai lamba na gefen nan fa da alamun
Wato shi mai lamba 13, wato Shazali Sha'ibu kenan, shi a hutun rabin lokaci ma shigo wannan wasa, ba shi aka dada wannan wasa guda uku da Famous A, amma yanzu ya zo ya riƙe wa Famous wuta wanda yana dadawa. Shazali Muhammad wato dan wasa ne wanda ke da karsashi mai ƙarfi a jikinsa, kai kanka zaka iya ganin sa. Wato Shazali Muhammad mai lamba 13 yana kai gwaro yana kai mari, wato a nan ɓangaren lamba ta 11. Gashi nan dai wasan da ya hannun Famous. Famous za wasa, wato ga wata ƙwarya dama an samu lamba 18. Famous sun zare wasa guda, sun zare guda ɗaya a wannan wasa. Wato Famous sun samu nasara, sun warware kullun ƙwallo da aka ci su guda ɗaya. Wato tafi kenan ga ɓangaren yan ƙwallo, wanda wato dan wasan su mai lamba
Wato a Alhaji Jamilu, kamar yadda nake gaya maka, wato wannan bal da kake kallo a wannan lokaci.
Wato maganar ka ne, sun da karshashin su dai suna taimaka, wato hari ana ci a cin wato wannan wasa nasu wanda aka samu nasara, an warware ƙwallo guda ɗaya a nan Kwankwasiya, da wannan wasa ake 2-1 kenan tsakanin Famous wanda suka samu nasara suka zira kwallaye guda uku, inda Famous suka warware ƙwallo guda ɗaya da aka dawo hutun rabin lokaci a wannan wasa. Goga musu ga dai wasa an sake taka hannun Kwankwasiya, ƙwallo a hannun Kwankwasiya, inda wato mai lamba 13 nan har yanzu dai yana riƙe, wato mai lamba 13 da ya shigo a cikin wato hutun rabin lokaci hafta kenan, wato shine
To ya ƙara ɗauka fa Alhaji Jamilu.
Wato Sha'ibu ya sake ɗaukar wannan tsalaba 13 na ya ji ya ba da alƙali da tsakiya, alƙali tsakiya ya ba da katin gargaɗi, ya ba da katin gargaɗi.
Alamun amma wani abu fa.
Wato ya kalle su ganin suna gana takura musu, wato ina amma fa ya miƙe sanan fa. Wato wannan mai lamba 13 Shazali Ibrahim ya shigo a rabin lokaci, sannan ya riƙe Famous wuta, wanda a wannan wasa ya nemo katin gargaɗi. Gashi nan dai alƙali dan tsakiya, wato alƙali dan tsakiya wato Ismail Ishaq shine yake busa wannan wasa. Eh, shi nake me ɗauka hoton ja?
Lamba na? To ga wasan nan dai za a buga, wato bugu ne na falan ɗaya, wato za a buga.
Dai za mu ga yanda za a buga wannan wasa, saboda wannan a Jamilu, kamar yadda nake gaya maka, a Al'umma TV take kawo muku wannan wasanni ya
Usman Sagir ya da ƙwallo zuwa daira da 19, dama mai kyau, ya sa mata kai ga wata inna. Wato wannan wata dama ce wanda Femo, wato Kwankwasiya suka samu, wannan dama ta kauce. Wato har yanzu wato wannan dan wasa nasu mai lamba wanda yana kallon sa ya daga shi akan wannan wasa. Ga nan dai wato masu horowa sun je kansa, wanda yayi sabin din wannan ƙwallo ga fadawanta zuwa ga ragan kifi. Wato har yanzu dai yana kwance.
Kuma na ga fa wato a shi wannan yaro mai ƙoƙari an kayar da shi ya kwanta a can gindin net. Bari mu je mu gani me yake faruwa ne, amma na ga lafari dai ga can ya je gurin sa a wato ana dan dudduba shi.
Wato kana mana fa kana sa mana turanci a cikin mu ce wannan tasha ce ta zallawa da take kawo wasa. Wato alƙali na tsakiya ne ya kamata a ce ka duba a cikin wannan wasa. Alƙali na tsakiya shine wato Ishak ya je kan wannan dan wasa.
Haka yake, wannan alƙali na tsakiya ga can a wato mai suna wato sunan nasa Ismail Ishaq, wanda ya je gurinsa kamar yadda muke kallo, gashi can dai har yanzu bai samu tashi ba, amma ba mu san menene ba me ya hango a kansa.
Ismail Ishaq.
To.
Wato dai gashi nan dai ba sa ba sai bayan amfani da wato an zo an ɗauka an fita da wannan ɗan wasa mai lamba 13, wanda Shazali Ishaq kenan, wanda ya shiga a rabin lokaci kuma ya kai barra, ya kai abubuwa da yawa. To har yanzu dai muna kallo wannan ɗan wasa na kwance, har yanzu dai yana kwance wanda ba
Coach ɗinsa nan ya tafi, wato mai kula da wato a training ɗinsu, wanda ya tafi ya ba da ruwa, ga can dai ana ƙoƙarin a sa masa a wannan lokaci.
Wato har yanzu dai wannan ɗan wasa yana kwance inda alƙali ɗan tsakiya Inda alƙali ɗan tsakiya je kan wannan ɗan wasa, wato an ba shi ruwa an tashe shi, wato an tashi wannan ɗan wasa dai gashi nan dai daga dukkan alamu ɗan wasa mai lamba 13, wato zan iya cewa wato wannan dai bai alƙali na tsakiya ba, wato ya ba da bugun Daga kai sai mai tsaron raga ne ko kuma a bugun da ya buga na golgeta ne.
To shikenan. Eh, wani yaro baki ko?
Wato gashi da alƙali na tsakiya zai buga wannan ɗan wasa an fitar da shi gefe, wato mai horarwa kenan can yana son ya ga cewa wannan wasa mai same shi. Wato zamu iya cewa Kwankwasiya sun samu wata mugun taskado akan mai lamba 13, wanda ɗaɗa wannan wasa za a ɗaɗa ta, inda har yanzu Shazalin Shazali
Wannan garkuwa ya kwaci sarauta.
Shazali tuni dai alƙali da tsakiya ya ɗaga hannu, to in ba sa ba dole sai ya yi haftan Shazali. Wato wannan ƙwallo dai ga ta nan dai ana buga ta.
Suka karɓa ko?
Ƙwallon dai har yanzu tana hannun Famous.
To ga nan za su koma bal. Alinu, zan kira ka, ba za na ɗauka wannan bal ɗin. Minti 2. To a Alhaji Jamilu, kamar yadda kake kallo da alama fa.
Shazali Muhammad ya samu injiri kenan, ga can ya fita mai alƙali dan tsaye, wato mai horarwa kenan Shagari Shu'aibu, Shagari Shu'aibu, Shagari Shu'aibu. Ga can dai ana ta jegonsa har yanzu, wato wasa ana bugawa cewa 10 kenan da 11, inda Kwankwasiya din sun samu wato an cire, wato ba cire shi aka ba ya kwanta a gefe ne Shazali Muhammad, wanda ɗan wasa ne ana Wato a sake samu gwal.
Wato fa Wato Famous fa sun da ƙarfin su fa, saboda na ga yanzu ma ku kawa da ƙarfi suke riƙe bal ɗin, suna ganin cewa su ma fa sai sun farke wannan balabalai fa da aka ci su fa, saboda yanzu gashi nan dai har yanzu bal tana hannun su, amma fa na ga lamba 10 su ai yanzu dai yi losing ɗin bal ɗin sun raba da ita, amma gashi can wato bal dai a hannun Kwankwasiya. Ali Jamilu, ga dai bal ɗin nan fa ana karawa.
Wato Famous ba sun dawo wannan wasa ta biyu, na jin sun ji faɗan da mai horarwa na ɓangaren su ya musu wannan, ya musu gargaɗi akan wannan wasa, wanda sun samu nasara sun zare guda ɗaya kuma sun tura Shazali zuwa injiri, wato Shazali Shaibu kenan mai lamba 13, wanda shi ya takure musu ya hana su sakat a wannan yanayi.
Wato sai ana sakat, amma kuma yanzu fa tun suka samu suka ci bol ɗin nan, ina ga cewa kuma a wato fa Kwankwasiya jikinsu ya ɗan yi sanyi a wanda a inda suke rarraba.
Wato Famous sun samu dama da ta 17 ba mai lamba ɗaya, wato wannan dama dai ta sake kwamce musu.
Amma ba ga can fa za ku
wato tsige ta wannan wasa.
Sun fara matsawa Kwankwasiya fa.
A Alhaji Jamilu, a wannan bal fa da kake kallo, amma gashi nan da alama fa ina ganin sun fara matsa Kwankwasiya don Kwankwasiya.
Wato jifa ne, jifa ne, jifa ne zuwa gidan Famous, wanda alƙali ɗan tsakiya tuni dai ya nuna wannan wasa. To jifa dai za ta kasance a hannun ɗan Kwankwasiya, wato mai lamba 10 Abdullahi Abubakar. Wato a dai wannan wasa dai cewa an fara wannan wasa a wato first 11 ɗinsa na farko akwai Anas Haruna a ɓangaren Famous kenan, sai Nisa'i Aliyu wanda shi ma na wannan ɓangare, sai kuma Abubakar Musa, sai Murtala Sa'idu, sai Nura Kabir, sai Bello Aliyu, sai Ibrahim Ɗanladi, sai Bashir Mustapha, sai kuma Umar Sa'id, sai Bashir Abdullahi, sai Ahmad Muhammad a wannan wasa da suka buga. Wato a cikin wasa da ake cewa 'yan banci kenan, akwai Abubakar Mujtafa, sannan akwai Alamisa. Da me zaka yi ce akan wannan wasa da aka datar?
Fa sun tayar fa a Alhaji Jamilu, saboda naga yanzu Famous suna riƙe bal kusan minti 2 a hannunsu ba a karɓi wannan ball ba. Wato su ma dai suna ta rarraba ta maimakon bal ɗin da suka yi a first half, yanzu a second half kuma naga sun canja ball ga baki ɗaya, saboda gashi nan dai a kokawa ake da su da fama wanda ake nema a ball. To amma mun ga wato alƙali na tsakiya ya busa, wato wanda ba mu san inda yake ci a buga ba, to za a buga garin Famous a wannan lokaci. Kwankwasiya fa da alama Alhaji Jamilu jikinsu ya yi sanyi, saboda naga wannan ɗaya da aka famu aka fara ragewa ga baki ɗaya jikinsu ya yi sanyi, saboda ba sa yin motsin da suke yi a farko.
Wato dai wannan wasa ne har yanzu dai ƙwallo tana hannun Kwankwasiya, inda Kwankwasiya din suna wasa a gida. Na ga wato mutum uku, mutum biyu ne suke hawa kan mutum ɗaya, wato yana neman ya kai ta bugun kusurwa, amma ina wanda ɗan Kwankwasiya, ƙwallo ta da hannun Famous. Wato ana ciko cimukur da wato lamba 7 ɗin nan da maganar Famous, wato bugu ne, wato jifa ne zuwa gidan Famous, wanda Kwankwasiya sun jefa wannan wasa ta ɓangaren nan wasan su mai lamba 10 Abdullahi Abubakar.
To fa wato fa da alama fa to na gaya maka fa sun canja salo su Famous, saboda ga baki ɗaya salon da suka canja na ga golin su ma ya ƙara samun nutsuwa akan da inda yake firgicewa, wato amma yanzu ga shi da shi ake yin fasin ake bayarwa. Wato
Wannan Bashir Abdullahi mai lamba 18 nan fa yana ƙoƙari, dan tsaron baya ne na gida wanda yana tsare gida yanda ya kamata. Wato ƙwallon ma dai har yanzu a hannunsa take. Wato wannan ɗan wasa mai lamba 18 na ɓangaren Famous, wato Bashir Abdullahi.
To ga wani mai 14 nan shi ma wanda
Har yanzu ne mai lamba 18 tana hannunsa shi, wato Bashir Abdullahi, har yanzu wannan wasa tana kai kawo hannunsa saboda yana ƙoƙari matuƙa, dan baya ne mai matuƙar ƙarfi.
To amma fa har yanzu fa wato naga tunda suka riga suka ci wannan ball a Alhaji Jamilu, naga sun ƙi su kuma motsa su nemi su ƙara fa tun daga wannan ɗaya da suka riga suka ci, kamar ko sun haƙura ne ba mu sani ba.
Ba kura ba ne, wato gaban ne na gidan Kwankwasiya baya iya ratsuwa. Wato har yanzu ne mai lamba 14 na fa ina jin in ba sa wato ina wannan dama ta kauce.
Dama ta ƙara suɓucewa.